Ce kawai da waɗansu suka kirkiro, kuma in kuje kun lura ku ga da cewa da hannun gwamnati cikinta. To ina ruwan gwamnati da malam? Shi ba ɗan siyasa ba ne. Kila wani abu ne kawai ya fito ya gaya musu gaskiya sai ba sa so. Suka nuna yatsa a kansa. Rayuwar kowane mutum a duniya, muddin za ka yi gaskiya to akwai damuwa. So an haife shi, aka yi gaba da shi ba don wani dalili ba, domin an ga gaskiyan da ya taho da ita. The truth that he comes with it, shi ne yake tashi yana gaba da ita. Ɗan uwa, idan za mu yi rayuwa da ya dace, za mu yi rayuwar da ya kamata. Isa ya zo ya yi rayuwa da ya dace, ya nuna mutane hanyar da ya dace. Idan za mu iya bi, mu yi hanyar da ya kamata yadda Yesu ya koya mana, mu ma masu bi a matsayin ka Krista, ka yi rayuwa da Isa Almasihu ya zo ya yi, ka nuna wa duniya. Mutane za su yi farin ciki cewa kai, wannan fa Krista ne na gaskiya. Ba ma Krista kaɗai zai nuna ba, har da 'yan uwanmu, makwabtanmu, musulmai za su nuna cewa kai, wannan Krista ya san abin da yake yi. Rayuwa ce wanda ya nuna mana hanya ne wanda kubutacciya ce. Kai, rayuwa ƙalubale ga 'yan mata, bari ce 'yan mata. Maryamu ba ita kaɗai bace mace a wancan zamani, akwai mata da yawa. Amma me yasa aka ɗauke ta? Allah yana duban zuciya. Yana duban zuciya mace da ta natsu, mace da ta kame kanta, mace da ta iya tsayawa a matakinta, ta san ita wace ce. Shi yasa Allah ya zo kanta kai tsaye, akwai waɗansu, amma ya zo kanta tsaye. Domin me? An ga mutuncin rayuwarta, an ga hidimarta, an ga yanayin zamanta da sauransu. Na tabbata da cewa in za ka yi aure, misali ne, in za ka yi aure sai an je bincike, ko? A ce babanta waye, mamanta waye, ya gidansu yake, ya kaza ɗinsu, kai ko babu kuɗi za baka aure. Eh, ko ba dukiya za baka aure, ko kasa kake ci za ce kai gidan ce gidan mutunci ne, kai gidan mutunci ne, muna son irin haka. Yanayin za ta iya zauna da kai. Allah ne mai tanadawa, yana iya buɗe ƙofa. Amma an ji tarar da cewa akwai matsaloli a gidan nan, kai kafin ma ka fara zuwa za wani ma zai kinkisa. Kai, wai kai ka rasa wani da zaka nema ɗanka mata sai can. Ko? Kai ka rasa abin da za sai ka ga magana kafin ka gane da cewa zaka ga ke kanki zaki dinga gani ka, to me nike da shi? Me ya faru da ni ne? Bai aure ba shekara kaza, akwai matsala ne. Domin rayuwar bai zama da cewa kada ka je ka kusan iyaye ba zan bari mu ce iyaye mata suna gudun cewa kada su auri sarka wanda za ta wata zage ta a gidanta. Ko? Eh, ka auri surka ta wata ce faɗa da kai za ta yi. Da sauransu a ce kai wace yana yare ba ta da tarbiyya, a samu matsala. Ai ba mata kaɗai ba, har mazan ma. Eh, kai ma yanzu za ka zo ka yi aure za a ce a ji a bincika, ni ma da zan je aure mata na san da aka bincike ni. Eh, shi ba ai baban shi waye, gidansu waye, ya gidansu yake. A ce a to ka aura. Kusan mata na ta bi manya-manyan idanun nan ne. Ta ga idanun ne sun yi daidai daidai. Sai ta bi. Kuma na sani ko mata fasto. Wani lokuta yakan faru haka idan rayuwa bai zama to mai kyau ba, to Ubangiji baya iya amfani da kai a hanyar da zaka iya kuɓutar da mutane. So Ubangiji yana buƙatar rayuwa mai kyau. Wannan lokaci lokaci ce ta rayuwa mai kyau, mu koyawa duniya cewa wani haske ya zo duniya, wani abu ne mai kyau da za mu nuna wa duniya cewa eh, abu mai kyau ya zo mana, mu ma mu nuna mutane hasken. Domin me? Haihuwarsa ya zama to daban yake. To kai ma an haife ka bayan Isa Almasihu ya cika nasa manufa ya tafi. To yanzu kai aka barwa aiki, kai ma ka yi rayuwar da ya dace. Har kafin ka bar duniya da bari ya zama to da cewa kana da shaida mai kyau. Aka ce shaidan duniya ita ce ta kiyama ko? Shaidan da mutane za su bayar a nan, a kanka, a kan tafiyarka, a kan rayuwarka, ita ce za ka samu a can. In ka zama mutumin kirki, Mutane ba za su taɓa manta da kai ba. In ka zama mugu, ba za ta manta da kai ba, amma za ta tuna mu, kai wane mugu ne fa, ko kai wane lokacin zuwa, to ba za fa manta da kai ba saboda me? Muguntar da kai. In kai kirki hakan nan fa, ya ce kai mutumin na mutumin kirki, kai da lokacin da kaza, hakan nan zai zama to ya zama to cewa kai rayuwar da ya dace, da zai zama shaida yau dukkanmu. Da Annabi Isa bai zai rayuwar da ya dace ba, ba za mu bi shi ba. Annabi Muhammadu da bai zo ya yi annabi, ya zo ya yi annabci, ya yi rayuwa da ya dace ba, ba za ku bi shi ba. Amma ya yi abu ne domin mai mabiya su taho su koya daga gare mu, mu ma a sake gani. Mu canja duniya ta rayuwa mai kyau, mu nuna wa shaidan mun fi karfinsa. Idan mun yi rayuwa da ya dace, to za mu nuna wa duniya cewa akwai wani abu mai daraja a wasu wurare. Shaidan yana so ya mallaki duniya yau, ya batar da wannan hasken kamar da na faɗa ɗazu. Kuma akan ‘ya'yanmu da suna tasowa a yanzu ne. Mu da mun riga mun girma bayan da zai da mu, amma ‘ya'yanmu da suna tasowa, idan ba mu koyar da su hanyar Allah ba, ba mu nuna musu gaskiyar tafiyar rayuwar nan ba, muka bar su yadda suke, duniya za ta koya musu abin da za su iya yi. Duniya za ta nuna musu abin da ya kamata su yi. Kafin ka gane, saka gani da cewa ana kallon ka kai ne baka tarbiyyantar da yaronka ba, ba tare da ka san da cewa duniya ne ta koya masa. Yana da kyau mu yi la'akari, mu yi tafiya da ya dace. Wannan lokaci lokaci ce ta murna da farin ciki. Murna ne, lokaci ne da za mu yi farin ciki, mu yi murna domin an kawo mana haske. Rayuwar ta zama ta haske ce, rayuwar ta zama mai kyau ce, tare da zaman makwabtaka kamar yadda musulunci aka faɗa suna da haƙƙi, mu ma muna da haƙƙi a kansu, haƙƙi sosai. Annabi Isa ya ba mu haƙƙi sosai akan makwabtaka. Yana da kyau yanzu ne mu ma mu nuna mai hasken nan na makwabtaka da muke da shi a cikinmu, mu nuna musu haske da Yesu mu ma ya ba mu. Domin me? Su ma sun nuna mana, sun zo sun kasance tare da mu. Mu ma sai mu mayar da hasken nan. Annabi Isa ya kawo salama. To salama ce muke so mu kafa ta, salama nan ta zauna. Ya zama da cewa addinan biyun nan sun ya fahimci juna. Bai zo domin ya yi yaki ba, bai zo domin ya tayarwa ba, bai zo domin ya yi wata abu ba, ba gaba ba, ba komai ba. Amma ya kawo wata farin ciki ne wanda ya kamata dukkan mu yi farin ciki a cikinta. Domin mu gane da cewa mai Annabi Isa ya zo da manufa mai kyau. Kai ma da ka zo duniya an kawo ka da manufa mai kyau. Ka cika manufa mai kyau da Allah ya halicce ka a kai. Ka zama kai ka gina wani. Ka zama sanadiyar girman wani. Ka zama sanadiyar farin cikin wani. Ka zama kai ne ta wurinka ne wani ya samu abin farin ciki. Ta sanadiyarka wani ya zama wani abu. Ta sanadiyarka abin da ba a iya yi an iya yi. Saboda wannan dalili yau muke farin ciki. Allah ya sawa maganarsa albarka.
Amin.
To, daidai wannan lokaci, ina sabon rai? Ina kuke?